Wassalatu wassalam ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka. Barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata, ya tabbatar da mu akan alkhairi, ya kare mu da dukkanin sharri. Allah, muna roƙonka ka taimaki talakawan Najeriya. Ya Allah, ka yi musu buɗi na alkhairi. Ya Allah, ka kare su daga abin da suke ƙi, ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka duk wanda zai kawo mana wata fitina da tarjejeniya da kai kawo da rashin zaman lafiya, Allah ka kauda mana shi a ban ƙasa, domin kaudawan shine alkhairi a gare mu. Ya Allah, ka tabbatar da mu cikin aminci, ka kare mu, ka tsare mu da mu da 'ya'yanmu da matanmu da dukiyoyinmu, ka amintar da mu, ka sa mu yi ido huɗu da kai a ranar tashin alkiyama domin ka yarda da mu, ya Allah. Amin summa amin. Allah ka ba mu dama, in ka ba mu daman ka ba mu dama, ka ƙara mana dama. Ya Allah, ka yi mana buɗi na alkhairi. Amin summa amin. Yan uwa masu albarka, kamar yadda muka saba shine bincike da nazari akan abin da ya shafi magunguna kullum yi ake, kuma ba fasawa za a yi ba. Muna ba da waɗannan magunguna ne domin ku yi amfani da su, ba don ku kira mu ku ce mu gaya muku ba. Shi yasa muke yin bincike, mu ɗauko, mu rubuta, mu karanta, mu gaya muku za ku haɗa kaza, ku haɗa kaza, ku haɗa kaza, ku yi amfani da shi. Amma ba kiran mu ku ce mu gaya muku yadda za ku yi kaza, a yi haƙuri. Kullum muna wannan magana muna maimaita, amma mutane har yanzu suna da wannan raunin, sai sun kira wai mu gaya musu yadda za su haɗa magani. Ku yi haƙuri, bayanin nan in dai mutum zai tsaya ya saurara da kunnen basira, gashi nan an sauwaƙe al'amuran. Za ka yi downloading, za ki downloading, za ki kaza. To yanzu kamar to duk abin da aka yi in bai yi ba, kaga kuma abin ba amfani kenan. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. Ba fasa za mu ba wajen bincike din, kuma za mu ci gaba da gaya muku insha Allahu rabbi har a samu dace. Wannan shine abin da muke yi, kuma aikin da muka samo kenan, kuma muka yi bincike, muna kuma kan binciken. Allah kuma shi kare mu ya tsare mu. Game da abin da ya shafi masu matsalar wato suga, mun yi bayani sugar akwai abubuwa da suke jawowa. Na farko, akwai mai ciwon suga wanda yake yawan zufa, akwai mai ciwon suga wanda yake yawan fitsari, akwai mai ciwon suga wanda yake yawan gajiya ko take yawan gajiya, tafiya nan da can za ta gaji. Akwai mai ciwon suga wanda ƙafafuwan suna kumburi. Akwai mai ciwon suga wanda gaɓoɓin jikin sukan yi ciwo. Duk wannan symptoms ne na ciwon suga. Ga maza, ciwon suga tunda har an ce jijiyoyi za su yi ciwo ko gaɓoɓi, to gaban namiji yana ɗaya daga cikin jijiyoyi. To duk mutumin da yake da ciwon suga zai affecting ɗin gaban namiji. To wannan mun yi bayani sosai sosai a kai, sai dai ƙarin bayani game da cewa sugar akwai gado, akwai wanda ana gadonta, wanda mahaifi yana da shi, mahaifiya ko tana da shi, to akan yi gado. Wani ma mahaifin bai da shi, mahaifiyar ba ta da shi, amma kakan wanda ya haifi mahaifin ko wanda ya haifi mahaifiyar ko wanda ta haifi mahaifin ko wanda ta haifi mahaifiyar, za a ga tana da suga. To sai ya yi tsallan baɗake kamar iska ce jinnu, shi ma ana gadon su. Za a ga akwai su a kakanni, amma sai ka ga iyaye ba su da shi, amma kuma sai 'ya'yan waɗannan iyaye su samu iskar sai su biyo su. Akwai kuma za su biyo kakannin, su biyo iyayen, kuma su biyo 'ya'yan. To ciwon sugan yakan yi haka. Don wani zaka tambaye shi iyayen shi suna da suga ko kaza, sai ce kai gaskiya iyayen shi ba suga, amma ya san kanin baban shi shine ajalin shi, ko ƙanwar baban shi ko wan baban shi shi ya kashe. To akan gado. To wannan dukka ko na gadon ne, wannan taimakon da za mu ba da zai amfani a ciki. A wannan symptoms ɗin da muka faɗa na ciwon suga gaba ɗaya, kowane irin ne, kowace irin symptoms kake ji ko kike ji, in kika yi amfani da garin wannan maganin, insha Allahu, ki riƙa sha, kina sha a madara, kina sha a madara ko a nono, Kina sha kina aunawa, kana sha kana aunawa. Ko injection ko allura kake ta siga, allura kun ga akwai ta matakinta tablet, akwai magungunan da ake sha na bature. To akwai wanda yake wuce nan sai an kai ga ana masa allura saboda tsabar sigar. To ko allura ake maka, ka samo garin wannan ganyen da za mu faɗa, ka riƙa zuba rabin ƙaramin cokali a cikin madara ko a cikin ya'ani nono mara tsami. Insha Allahu wannan zai. Wani gari ne nake bayani a kan shi? Za ku yi mamaki. 'Yan ƙauye iri na duk sun san wannan abin gaya nan, kuma dama abinci ne, amma ba ɗauke shi wani abu ba. Ma ma'anar yaɗiya. Me ya sanar da kai yaɗiya? Kun san yaɗiya? Mu dai 'yan ƙauye mun san ta. Tsinko ta ma muke mu zo mu wanke yadda ka san ana dafa zogale da rama da dinkin. Ko da ko duk ba ku san dinkin ɗin ba. Da duk abin da ɗin bariki ne. Dukkan abinci ne wanda in an kwaɗanta shi kamar yadda ake kwaɗa zogale da rama, a sa kayan tumatir da albasa da ƙuli, za ka ci kai shiru, kai ta shan ruwa. To wannan yaɗiyar ita ake samu a tsinko ta, a busar da ita ta bushe, a daka ta ta zama gari, a tankaɗe, a riƙa ɗiban rabin ƙaramin cokali ana zubawa a nono ko a madara. Insha Allahu duk wanda kuka san yana da siga ku gaya masa. Ga ta nan a Katsina, yaɗiya barkatai. Ga ta nan a Jigawa, yaɗiya barkatai. Ga ta nan a Kano, yaɗiya. Duk inda za ku ganta tana yaɗo. Za ku ga da kaka ma tana nan, dabbobi za ku ga suna ta cinta. To wannan shine aka ce a samo a gaya muku, duk wani mai ciwon suga ya yi amfani da wannan. Insha Allahu za a samu waraka. Allah ya haɗa mu a cikin ladar. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fata alkhairi, ma salam.